Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 31. Sai ta wanke da asusuba, sannan ta kawo maganin bushewar leɓe da saka leɓe yayi watila watila, wato sabur. Ta shafa kaɗan kafin take tafiya wajen aikinta ta wanke. Hakan ya saka yanayin leɓenta ya zama wani irin unique. Saman ya ɗan fi na ƙasan duhu, na ƙasan ya zama mai ruwan pink, shi ba orange ba. Sannan suke da wani irin laushi da santsi wanda ko da ido idan ka kalla zai tafi da kai ne. Daga ƙasan leɓen ta gefen hagu kaɗan wani ɗan ƙurji ne ɗan ƙarami mai haske, irin wanda ake cewa na masassara ne ya fito wa mutum. To ita dai ya fito mata tun tana ƙaramarta kuma bai ɓace ba. Wannan ɗan ƙurjin sai ya zama wani cikon sirrin kyan fuskarta. Dan tamkar ta yi ‘'yar huda ne ta saka abu mai ƙyalƙyali a wajen. Har akan tambayar ta yadda ta yi ta fitar da shi a kusan leɓenta, domin idan ta tashi sangartar ta takan yi rawa-rawa da leɓenta ne, sannan ta ɗan cije wajen ƙurjin nan. Idan ta sake shi sai ya ƙara haske da walwali kafin ta yi wani irin tar da idanuwanta. Dafe daidai zuciyarsa da hannunsa na dama yana kallon ta a sanyaye ya ce, "Me kike so na mallaka maki? Me kike so na baki? Ki kama daga kaina har dukiyata duka naki ne Najiba. Ki bani kulawar da nake buƙata, na roƙe ki." Najiba ta ɗan yamutse goshinta kaɗan kafin ta ɗan fitar da harshenta ta ɗan lashi leɓenta na ƙasa as usual. A hankali ta ce, "Me yasa kake tunanin don ka mallaka min wani abin zan iya yarda da soyayyarka? Ka zo da shirin baje min haja ne Elhaj?" Gyara zaman sa yana kallon ta ya ce, "Da haja da ni mai hajar baki ɗaya nake son baje maki, ki taka ki abin da kike so da su Najiba. Ni dai buri na ki wanke ni san ranki, ki wanke ni san ranki, amma ki aure ni kwana kusa, dan ina mai tabbatar maki a matsayi nake da ke." Idanuwanta ta ɗan rintse don jin kunyar wai a matsayi yake ɗin da ya faɗa. Kafin kuma ta buɗe tana ɗan kaucewa kallonsa. Hannunta ta saka daga sama wajen rigarta ta janyo cek ɗin da ya bata a salon. Shi kuwa yana kallonta ba kalacin shi ba. Harta wanda ke jiran su fara ya samu hujja a kusa na kallon su, ta miƙo masa gefen damtsen hannunsa. A hankali ta ɗan rage wa idanuwanta girma ta ce, "Shi yasa ka fara marina da 'ya'yan banki?" Kafin ya bata amsa ta ƙara rage tsayinta. Kanta ta waiwaya cikin dabara ta ƙura wajen da ke ɗauke da abin kyamarar da ke nuna cewar ta nan ake iya ganin ta. Shi ma idanuwansa ya ƙura a kan nata tamkar suna kallon juna da mugun kallo. Cire kanta ta yi a wajen ta ja tsaki a ranta tana furta, "Wani irin hira ne zan yi da mutum bayan mai yiwuwa matarsa mara mutunci na kallon mu? Ko kuwa cikin baroransa, ko kuwa ƙawayenta in iska da suke jira na su gane min miji komai gaskiya da sake." Haka kawai sai ta sako ita ma ya kasance suna zaune ne a saman kafet ɗin, zama irin na kusa da na kusa kaɗan, kafin ta rage muryarta sosai ta ce, "Ban san yaya aka yi ba, daga nan da kwana 3 lamarin wankar maza ya fara fice min a rai. Ka san wani abu?" Kansa ya girgiza yana kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Na fi ƙwarewa wajen wankar aljihunan mazan da suka ajiye matayensu a gida suka zo suke bin mu. Sukan buɗe bakin aljihunsu su kashe mana kuɗaɗen da a shekara ba za su iya amfanar ma iyalansu da su ba. Ina matuƙar jin daɗin karɓar kuɗin wanda matarsa ta tarbe ni ta zage ni. Shin ka san cewar sunana ba shi da kyau a waje?" Ɗan bakinta ta yatsina ta ce, "Ka ma sani ne, domin waɗanda ke zagin nawa da irin haka da yawansu matan da na zame masu tashin hankali ne. Sai samarin da na rena shekarunsu irin ka. Ban san yaya aka yi na rena mai ƙananan shekaru ba. Ni ɗin ce mai rigima. Ina fama da fitina da yawa. Hakan yasa nake tunanin anya kuwa namiji mai ƙananan shekaru zai iya haƙurin halayena?" Matso ta yi sosai yana duban ta ya ce, "Ƙananan shekaru ba su za su hana na kasa haƙuri da halayenki ba Najiba. Baki san cewa babbar ƙadara ita ce ka saka biyayya dole ba Najiba?" Ya faɗa a sanye yana mai ƙara ɗora mata takardar nan tare da wata takardar, ita ma ta bankin ce. Sannan ya haɗe hannayensa ya ce, "Ba roƙona kika yi ba, ban kuma nuna zan iya da ɗawainiyarki don kin kasance mai son kuɗi ko na abin ba. Abin da na sani, mace 'yar gara ce, dole a gyare mace, dole a kashe mata kuɗi idan ana so a ganta tsaf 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 da ita. Ba wai abin da ya fi ƙarfi na na tarka ba. Kowane mutum kan yi daidai ƙarfinsa ne Najiba. Da kwalliyarki da kyan tsarinki na ganki. A yanzu da nake son kasancewa da ke, ina so ki zauna da ni ɗaya ƙwal. Hakan yasa nake jin zan iya maye maki gurbin sauran samarinki ta kowane fanni. Zan iya da kowace lalura taki ta yau da kullum. Ki yarda da ni, ki amincewa motsina. Hakan zai saka na ƙara gyara tsayuwana na faranta maki." Murmushi ta har cikin ranta, ita fa ta mayar masa ne dama don ta ga iya gudun ruwansa. Sannan ta nuna masa kuɗinsa ba sa gabanta. Amma ina ita ina nuna ba ta son kuɗi. Ta faɗa ta ƙara tana.
Ta faɗa ta ƙara tana son kuɗi, yanzu tana son su gobe. Ba wanda bai fito nema ba, ba wanda idan aka miƙa masa baya karɓa ba. Halal take ci ba haramun ba, domin bata je ta baza haja an kwasa an biya ta ba. Da dabara ta take samun kuɗi a wajen duk wanda ya saki bakin aljihunsa. Da wayanta suke wanyewa lafiya da mutum. Bata taɓa zina ba, bata taɓa kusanta kanta da zina ba, ko rayuwar shan minti ba a yi da ita. Takan saka kaya wanda ranta yake so, amma idan kai gigin taɓa jikinta za ku samu matsala kai da ita, ko ma waye kai. Aljihun gara ko za ta wanke ne har zuwa lokacin da za ta shige daga ɗaka. Ɗan murmushi ta masa sannan ta ƙara gabatar masa da abubuwan da aka kawo masa don tarbarsa, amma ina shi ya shagala bin motsinta yake da kallo. Yaya ma za a yi ya shigo da wasa ne shi? Tabbas bai shigo da wasa ba, kuma sai ya ɗauki wannan sha'ani da zafi-zafi. A hankali ya saka hannunsa yana shafa wajen hancinsa, ji yake har kamar wani hucin zafin bala'i na cin kowace gaɓa ta jikinsa, har zuwa cikin ƙwaƙwalwarsa kuwa. Shin ina kunya da kawaici irin na ƴa mace? Ina girman daraja da mutunci irin na ƴa mace? Ita ba ta da su tun haihuwarta ko daga baya ta saka ƙafa ta shure ne. Wani dalili ya saka ta shurewar saboda kuɗi ko don wata buƙata da ta kasa haƙuri. Shi ya sanya a rayuwarsa yana addu'a idan Allah ya bashi ‘ya'ya mata zai aurar da su tun suna ƙananan shekaru, ba don komai ba sai don kar su zama gandama gandaman 'yan matan da ko sun je da budurcin to fa ya samu rauni. Sai yake jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa na lamarin, yana jin abin har cikin ƙoƙon ransa. Me yasa a cikin 'yan uwanta ta kasance wacce tafi sauran irin wannan halaye? Tabbas su ma Ɗayyabu ya shaida masa suna da samari, sai dai shi idanuwansa ba su taɓa kama masa su da wani lamarin da zai zarge su ba. Me ya sanya take irin shigar nan sannan take sakin jikinta da kowane ƙato, ta yi hira ba damuwa ba wani ɗar? Me yasa ta ɓata rayuwarta da yarintarta take harkar maza ido rufe? Me yasa kika yi abin da kika yi har ya kasance na mayar da ke abin da nake harin na kama tsamo-tsamo da laifi? A bayyane sannan a sanyaye ya sadda kansa, muryarsa da rauni ya furta, "Haba Najibat, me yasa kika saka min maɗaukakiyar tsanarki ta hanyar zubar da mutuncinki a wajena? Kasancewa ta yayanki sannan sarkinki, me ribar da zaki ci a nan gaba cikin gidan duniya? Waye zai iya auren ki ya riƙe ki da amana bayan ya san wace ce ke? Kai ce da zamanin da zina ta zamo ado ga al'umma. Kai ce da wannan zamanin da mutane kan iya dukan ƙirjin taka da tunƙahonsu don yin iskanci." Ajiye tablet ɗin yayi ya miƙe daga wajen domin ya haɗu da ɓacin ran da yake gudu. Tabbas yana jin zafin irin abubuwan da take yi ba don komai ba sai dan ta kasance ‘yar uwarsa, ‘ya a wajen antinsa, aminiyar amminsa wacce take matuƙar ƙaunarsa. Ita ɗin ƙanwar Ɗayyabu ce, ɗan uwa kuma amininsa wanda suke hirar sirri da juna har ma ya haye masa. Ita ɗin ‘ya ce a wajen abi ɗinsa, daga ita har ‘yan uwanta, yana masa soyayya ta ‘yan uwantaka. Shi ɗaya amminsa ta mallaka. Yana da ‘yan uwa ‘yan mata wajen sauran matan mahaifinsa, sai dai babu wata shaƙuwa sosai a tsakaninsu, ko don suna nesa ne. Yana jin zafin duk abin da za a ce su suka aikata domin yana masa kallon ‘ya'yan da Ammi ta haifa. Hira suka sha har bayan magariba, ita da aka ce ta sallame shi kafin sallar magariba. A dai lokacin da ta zo shiga ɓangaren su, ta ringa jin hayaniya da kuka sama-sama. Hakan ya saka gabanta ya yanke ya faɗi. Ta afka da gudu don ganin abin da ke faruwa. Mai martaba ne zaune a kujerar da idan ya hau kowa kan zauna a ƙasa. Yau ma Abi ne zaune, matarsa gefe tana rusa kuka da Ammi can gefe tana jan carbi. Sai ‘yan uwanta da ke zazzaune kawunan su duk a ƙasa kusan su dukansu. Tunda ta afko ɗakin a tsorace sai da ta bi kowa da kallo. Hakan ya saka suka yi ido huɗu da shi. Gabanta ne ya kwance kwance ya faɗi sakamakon irin yadda idanuwansa suka kaɗe suka yi jajajar. Ya kuma ɓalla mata kakkausan hararar da ya saka ta jin tana jin fitsari. Da sauri ta kai ƙasa a wajen da take tsaye, kanta a ƙasa tana jin har jikinta da ɗan fara rawa-rawa. Na irin faɗuwar da gabanta ya yi sakamakon tsagwaron ɓacin ran da ta gani a tattare da shi. Sai da ta shiga taitayinta, ta sadda kanta baki ɗaya, ta haɗe hannayenta a saman cinyarta, bata kuma ɗagowa ba. Allah ya ƙara maka lafiya, wani irin zama ne wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Daga na faɗi gaskiya shikenan ya tsitsinka min mari, ya hankaɗa ni na faɗi gaban goshi na ya tsage, bayan ya ɗauki kusan kwana 10 yana min gabar da ban san abin da na masa ba. Ni ce ya dace na masa gaba don a gabansa na ji ba. Ta shaƙe min wuya ta maran min fuska. ‘Yar uwata na riƙe da ‘yata da na haifa. Yayansu na kallo amma bai ɗauki wani mataki a kansu ba. Bayan a ranar da ka mana shari'ar nan ne. Daga na tambaye shi inda Zara'u ta je. Wai da gaske ta auri sarkin Agadas? Shine yake ce min i Allah yayi, ai ta Allah ba tawa ba. Sassatawa tai tana ƙara sadda kanta domin ba ido da ido take maganar ba. Ba za ta iya kallon idanuwansa ta yi bayanin nan ba. Cikin ƙuryar kukan da son lallai sai ta fasa ƙwan Kwan ɗaya wanda ya tsaya mata a wuya ta ce, "Allah ya taimake ka, shine yau Mutallab zai buɗi baki ya ce min na daina sheganta masa 'ya'ya dan ba shegu ba ne, sai dai na nemi shegewa wajen ubana." Ɗagowa ta tana kallon yaran ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Allah ya ja da ranka, shi ya manta tasa shegiyar ne? Ya manta da tasa shegiyar ne?" A firgice duk suka ɗago suna duban ta. Banda wa'inda ta yi hakan don su ji, sai 'yan uwansu da ko a ka ba su damu ba. Tun daga Ɗayyabu da Ummu da Ummul Khair da Najiba, wayanda suka rigaya suka mallaki hankalin kansu, wayanda ta ɗaukaka rigimar su ne dama dan tana so sai ta fasa sirrin da ya faɗa mata, ya roƙe ta kan ta ɓoye wa 'ya'yansa, dan yana jin matsananciyar kunyar su, yana jin kunyar ranar da za su ji irin abin nan su ƙyale shi da shi, ya ɓoye wa duniya da 'ya'yansa yarinyar nan ba don komai ba sai don gudun a goranta musu. Ya san mutane da izgili da neman fitina. Gashi Allah ya bashi 'ya'ya mata har 16. Baya so sakamakon hakan su ringa samun matsalar rayuwa. Ya faɗa mata ne don ya ɗauka ita ɗin tunda ta kasance matarsa to fa sirrinsa ce. Ya faɗa mata maganar nan ne don kar ta ji a gari ta tuhume sa da ɓoye mata babbar magana irin wannan. Kawai daga jin labarin an ɗaura auren Zahra'u fitintuninta suka tashi kamar za ta kama da wuta. Sai ma da ta ji wanda ya aure ta. Nan fa hankalinta ya ƙara tashi. Idanuwanta suka rufe ta kowace hanya neman abin da za ta lalata lamarin take yi. Shi ne ta rinƙa takale-takale ganin dai ɓangaren Zahra'u yarinya ce mai matuƙar biyayya da matsanancin kamun kai. Haka ma mahaifiyarta sai kawai ta shiga yada masa magana cewar yanzu da sarkin ya ji ya aikata haka, yaya za a iya so haɗa zuri'a da shi? Shi ne fa shi ma ya ce da ita, in banda abinki Mardiya, ni kuwa na haɗa da ke. Wato idan baki ya san abin da zai faɗa ba, bai san abin da za a bashi amsa ba. Shi ne fa ta ringa faɗe-faɗen maganar da idanuwansa suka rufe. Ya wawwanka mata mari domin faɗi take. Yanzu haka ba ita kaɗai ba ce shegiyar, har sauran duba da irin yadda suke da halaye na shegu. Kamar wani wanda shege yake da halayya tasa daban. Hakan ne ya saka Abi hankaɗa ta yana nuna ta da yatsa ya ce ta daina sheganta masa 'ya'ya. Sai aka yi rashin sa'a ta kai wa madubi duka. Dama abin da zai kai ta gidan sarki take nema, sai kawai ta faɗa motarsa ta nufi gidan sarkin. Tunda aka fito daga sallah ta tsaya a hanyarsa, dogare na kakkarewa, amma sai da ta yi yanda ta ya gane ita ce kafin ta fasa kuka ta yi hanyar ɓangaren Ammi. Burinta ta fasa wannan sirrin 'ya'yansa su san abin da ya aikata, ta wanzar da tashin hankali tsakaninsu da mahaifinsu da su kansu. A hankali Ammi ke girgiza kanta kafin ta ringa furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ta shiga tattara ƙananun da su suna cike da tsoron ganin su zaune gaba mai martaba, don su tsoron su ma suke yi. Sai Nusaiba da ke ta maƙalar wuyan Ɗayyabu tana wasa. Ammi ta tattara su ta tura su ciki, tana jin kamar juwa za ta kifa ta da ƙasa. Shi kansa sarki sai ya sadda kansa ƙasa yana jin yadda kansa ke sarawa. A yau yana tare da ɓacin ran da wannan fitinannar ta haddasa masa. Sai ga wani gagarumin da ya tabbata. Amminsa sai da ta shiga matsanancin tashin hankali. Uwa uba Abi. Abi gaba ɗaya jikinsa ne ya ji ya fara masa wata irin mijiriya. Kafin ya ɗora hannunsa daidai zuciyarsa ya rintse idanuwansa. Wasu zafafan hawaye suka shiga biyowa gefen kumatunsa. Ami ta sadda kanta sai kawai ta fashe da kuka tana girgiza kanta, tana ɓoye fuskarta don kunyar da take ji da irin maganar Mardiya. Baki ɗayansa hankalinsu ne ya ƙara tashi, hakan ya saka duk suka rasa ina za su nufa, wajen Ammi ɗin ko wajen Abi. Da rarrafe waɗanda suka fi kusanci da Ammi suka yi kanta suka ruƙunƙume ta, waɗanda suka fi kusanci da Abi kuwa Umma Kulsum ce da Ɗayyabu suka yi wajensa da Nusaiba suka haɗe a jikinsa. Mamakin haka ya saka Ammi ɗagowa hannunta na rawa ta kai dubanta wajen Shahid. Ta ga kansa a sadde, amma ya damƙi sandar da ke kusa da ƙafarsa da damƙa mai tsananin gaske da ya haddasa jijiyoyin hannun nasa ƙara yin tsayi raɗo-raɗo. A rikice take tattaɓa jikinsu ta shiga faɗin, "Ba ku yi mana fushi ba, wallahi zan faɗa muku yadda aka yi. Kun san ƙaddara ba ta fice shi. Kar ku yi wa mahaifinku da ni kaina da na taya shi ɓoye sirrin nan fushi." Ɗayyabu da ke dafe da hannun Abi wanda ya dafe daidai zuciyarsa, muryarsa na rawa-rawa ya ce, "Abi, kar ka kashe kanka a irin wannan lokacin da matarka take son tona asirinka don manufarta da mu kanmu ba mu sani ba. Abi, mun san da maganar nan, don girman Allah ka sassauta, kar ka haɗi zuciya, domin idan ka mutu mu muka yi asara ba ita ba." Umma Kulsum ta rirriƙe hannayensa tana dannawa ta ce, "Abi, zafi nan ke maka? Idan yana zafi mu je asibiti. Abi, wallahi wallahi ba ma jin kunyar ubanmu ko haushinka, domin a haka muke son ka." Najiba ta ƙara riƙe Ami tana ɓoye fuskarta a jikinta ta ce, "Ami, miye na kukan? Kanmu aka fara ko kanmu za a rufe? Ami, ko da mu dukanmu ne shegun, shine aka ce za mu zo mu shaƙe muku wuya ne? Akan me hakan za ta faru?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ami ba shege ba ne abin gudu, ɗan halal ɗin amma mai halayen shege. Ami, ai ba daga yanayin da aka haife ka kake nuna halayya ba, halayya kana nuna wanda ya baka tarbiyya. Ami, kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, ko da dubu ya tara mu ubanmu ne, babu wata halittar da za ta zagar mana shi ba mu sauke haƙoranta ƙasa ba, na rantse kuwa. Ummul Khair ma kukan take yi tana ƙara share hawayen Ammi. Ta buɗe bakinta ta ce, Ammi, ku daina kukan nan haka. Kin ga fa Abi sai riƙe daidai zuciyarsa yake yi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.